Afuwa, Allah kai mana afuwa, kai mana afuwa. To shi yanda zai ko yanzu yana da alwala ba a zai kawai shi kenan an gama. Dan da ƙari iyaye ba a zai yi ko bayan shekara guda ne kawai in yana da alwala, in ba zai je alwala kawai sujudu guda biyu kawai ya tahiyya kaɗai, babu addu'o'i kawai sallama shi kenan, abin da zai kenan. Abin da yasa nake cewa Allah ya mana gafara, wannan sallar da muke gani wajibi ce a kanmu. Allah ya ɗora mana, muna wasa da ita. Duk wanda ya shiga kabari, yanda ake bin bashi na ɗan adam haka Allah ke bin bashinsa akan sallah. Ƙwaya ɗaya in ta samu matsala wallahi sai an tsaye da mutum, sai kuma ya san yanda zai kuma ya fitar ga inda zai rama. Ko a kan lokaci mutum ya wasa da ita lokacin ta ya ƙi har ta fita, to zai gamu da matsala ran da ya shiga kabarinsa ranar farkon nan, daren da ya fi kowane dare musifa shine daren da mutum zai farko a cikin kabari, daren da zai kwan cikin abokan kwanciya na kabari. Wannan ya fi kowane dare a duniya bala'i. Sai mai binsa shine wanda daren da kashe gari za ta shi kiyama. Wannan sallar ya kamata mu daina wasa da ita, mu yi ta akan lokacinta, ƙoƙari mu san iliminta, mu ba da ita, ya kwatanta yadda Allah yake so, dan ba zai ƙyale ba. Duk wanda ya mutu sai ya tantance sallar da yi, tana samun matsala shiga uku. Saboda haka yi ƙoƙari, sai ƙoƙari ya gyara wannan. Wani mai gyara wannan ba zai gama da matsalar shi kansa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Awai ba zuwa suka yi suka koya ba, wanda za su iya rayuwa wannan Allah ya riga alƙawari, ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Da wanda ke taka doron ƙasa Allah ya lama salama nan arziki, amma lahira wa allaysa lil insani illa ma sa'a ne, sai kai. Saboda ka ya ji ya koyi wancan, wannan ya bata, ita ce ba ta da muhimmanci, ita ce ba ta muhimmanci, sai ya koya. In ka duba mai al-Qurtubi yana cewa tana da isana ashir alfa mas'ala, mas'ala 12,000 take da ita. Ai dole ka tashi tsaye ka zage dantse kai iyayenka, iya abin da ka yi shi kenan, abin da ya rage Allah ya san kana kan hanyar sai maka afuwa. Mutum ba shi zai iya zuwa a wasafa masa din, a koya masa ga yanda ake alola, tsarki a ban daki, ga yanda ake alola, in ba dama ga yanda ake taimama, ga dalilan yin taimama, sannan a nuna masa yanda ake sallah tun daga tsayuwa, tun da Annabi alaihi ya nuna wa sahabi sallah ya ce haka za salatu ahadikum, haka nan sallah kowace za ta zama, ya nuna ta da kaifiyar da shi kowa wannan da idin kowa zai iya irinta, dan sauko da kansa iya gwargwadon da kowa zai gane. Ya ce haka za salatu ahadikum. Da ya zo aikin hajji ta ma haka ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Azumi ko dai ga za su irin nasu, ya ce inni lastu ka hayatikum, wannan ba irin naku ne, ba za ku iya ba. Ina ma abitu ilmuni rabbi wa yasqini, yana nuna mana wanda za mu iya, ya nuna mana wanda yafi ƙarfin mu ci a mu bashi. To sallah da kansa ya koya mana yadda za mu iya. To sai mutum ya je masani ya koya masa. Kuma yana zuwa makaranta dinga sanin hukunce-hukunce na kabali ba a diga yadda za ta nemi karyewa, ga yadda za a gyara. Babu babban haɗari a sallah irin mutum yana cikin yin sallah, shari'a bata ce sallah ta ɓaci ba, kuma ya sallama ya sake wata. Waccan da ya bari ita ake so, wadda ya kuma bata yi ba. Shi ba a san wannan. Amma mutum ya sa kandanta jahili kawai sai ce wai bari ya bata ya sake wata, ai ba ta saba ce. Abu ne a wannan aka fi so a gyara. Ana manta wata shekara lokacin limamin Kano wanda ya rasu, Malam Kuli Alkali, Allah jaddada masa rahama, yana liman a waje ranar Juma'a daga yamma ɗin nan kawai sai wani ya sallama. Aka tsammaci liman ne, duk nahiyar sai suka yi sallama, sannan aka gane ba liman ba ne. Liman ya sallama sai masallaci har gitse. Aka tashi mutane suka kasu, waɗansu suke cewa mun rataya a wuyansa ba abin da za mu yi, suka tafi. Waɗansu kuma suka tashi suka mai da azahar, waɗansu kuma suka tashi suka mai da juma'a. Kaga da wanda ya rataya a wuyansa da wanda ya mai da azahar da wanda ya mai da juma'a, duk ba wanda ya daidai, duk ba wanda ya, duk kuskure suka yi, saboda ba sa zuwa makaranta. Mafitar ƙwaya ɗaya ce tak. Ana jin liman ya sallama daga baya, kowa a zuci zai ƙudure ya koma sallah, shi ma ce assalamu alaikum, shikenan abin da za a yi.
Hanyar ilimi ta fi sauƙi, amma ta jahilcin kaga wahala ce a cikinta. Kuma aka je duk an yi wannan, kuma a je kiyama Allah ya kama mutane ba sallar. Furin a zuci zaka kudure ka koma sallah, yana cewa assalamu alaikum ka gane sai ka kudure. Bayan ya gama kama sai ka ce assalamu alaikum, ba kabali ba ba da shi kenan, komai ya wuce. Shine Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.